Da tsaro nauyi ne a gare mu, kowa da kowa mai ruwa da tsaki a harkar tsaro. Don haka ya zama wajibi kowa da kowa ya tashi tsaye wajen ganin an samar da isasshen tsaro da walwala ga ɗaukacin mazaunan jihar Kano. Bari kuma jaddada cewa karya zagon tashin hankali da aikata laifuka wani nauyi ne na kowa. Don haka dole ne dukkanmu mu haɗa kai domin cimma haka. Ga al'ummar jihar Kano masu son zaman lafiya, ina fata wannan zai zama tunatarwa da cewa
Kamar yadda mai kallo yake gani kai tsaye kenan daga wato filin wasa na Sani Abacha Stadium a ɓangaren bal ɗin hannu, inda mai girma ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Kano da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ke bikin bawa wanda suka kasance tubabbun 'yan daba wato aiki da za a ɗauke su. Kuma kamar yadda kuke gani nan ga su nan, su ne wanda suke tubabbu. Tuni gwamnati ta riga ta haɗa kai da hukumar 'yan sanda inda ta tabbatar da cewa sun tuba kuma za a ɗauke su, za a ba su aiki. Kuma sun tabbatar da cewa dukkan wani abubuwa da suke aikata aiki na ba daidai ba sun daina, sun daina a sha a kai. Nan da kuke gani su ne wato tubabbun wanda suke taro kai tsaye tare da gwamnatin jihar Kano da kuma wato kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano. Kuma tuni a wannan waje mai girma gwamnan jihar Kano Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf tare da wato mai martaba sarkin Kano duka sun halarci wannan wajen taro kamar yadda kuke gani yadda take gudana.
Jami'ai sana'o'i ɗauka da za ku koya a nan. Daga ƙarshe ina miƙa godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ga goyon baya da yake ba rundunar 'yan sanda ta wannan jiha a kowane lokaci. Haka kuma muna godiya ga dukkan waɗanda suka ba mu goyon baya muka shirya wannan taron.
Kamar yadda kuke gani, can shine mai girma gwamnan jihar Kano tare da mai martaba sarkin Kano kuma wato ga mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam.
Ina fata Allah ya mai da kowa gida lafiya da ƙoshin lafiya. Mun gode.
Jawabi kenan muka saurara daga mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Hussein. Da Allah a tafa wa mai girma kwamishinan 'yan sanda bisa namijin ƙoƙarin da ya yi wajen tabbatar da cewa waɗannan matasa sun canja halaye, sun samu tarbiyya, sun dawo kan turba ta gaskiya. Wato mai martaba sarki da Excellency, lokacin da mu muka fara shigowa wajen wannan ɗakin taro a zahar tana yi, ya sanar wannan matasa suka ringa fita suna wala suna sallah, abin gwanin yawa, Your Excellency da mai martaba sarki. Akwai wani dalili da za ku ƙara nuna mai martaba cewa hali ya gyaru? Bismillah.
Wato nan kamar yadda kuke gani tubabbun ne ke kabbara yayin da suke nuna mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, suna ba da tabbacin cewa tabbas sun fa shiryu suke sirril fatiya. To kun ji dai tuni suka wato gabatar da sirril fatiya a wannan waje. Su ne dai tubabbun da ake zargin su a baya da kwacen waya da aikata abubuwan da suke na ba daidai ba. Tuni wato ƙarƙashin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da kuma zababben gwamnan jihar Kano suka haɗu domin dawo da su hayyacinsu, kuma sun yi alkawarin cewa sun ajiye dukkan ayyukan da suke a baya, sun shiryu, sun zama nagartattun mutane kamar yadda kowa yake rayuwarsa, kuma za su yi rayuwa kamar yadda kowa yake yi, domin su ma su kasance nan gaba za su haifi 'ya'ya, za su so su kasance masu tarbiyya, za su so su kasance masu son Zaman jihar Kano lafiya ba tare da an cutar da kowa ba.
Let me begin
Kwankwasiyya Reporters ke kawo muku rahoto daga wato ɗakin taro na wato.
the invitation of the stakeholders, Executive Director, YOSPIS, Hajia Zainab Nasir Ahmad. YOSPIS is a youth-led organization established in the last 20 years that has been advocating for eradication of social vices in Kano State and other northern states. YOSPIS stands for Youth Organization Against Social Vices. I think I have gotten the name correctly. Youth Society for Prevention of Infectious Diseases, YOSPIS. So therefore, I'm inviting Executive Director, YOSPIS, Hajia Zainab Nasir Ahmad, to come forward for a short remark. 2 minutes.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, His Highness, the Emir of Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, the CP of Kano State, CP Muhammad Hussein Gumel, the AMG Chairman, Dr. Aminu Magashi Garbu, and all protocols duly observed. I stand before you today with gratitude and spirit as we gather here to celebrate with the Kano Gold and Silver Youth. This event is not just a mere gathering, it is a testament to the strength of peace and security in Kano State. For those of you that are just hearing about us today, YOSPIS is a youth-led organization in Kano State established with the dedication of making the lives of youth better, to not only understand the challenges of our society, but to also proactively contribute toward their resolution. I recall that in August 2023, we partnered with the Kano State Police Command and we organized peace football match with group of influential youth in Kano State, which we started with the repentant talks here you are seeing. And it was really a successful activity, and because it's their first activity to become inclusive with the society after they have repented from their social vices activities. From YOSPIS, we extend our immense gratitude to the Kano State Commissioner of Police, CP Muhammad Hussein Gumel, for your strategic initiatives and your community engagement programs and your proactive approach to law enforcement, which have not only reduced the rate of crime in Kano State, but also foster an environment where Kano people can live, work, and thrive without fear. Your commitment to building bridges between law enforcement and community has been exemplary. Why I would also like to commend the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, for working day and night to revive Kano back to its lost glory. Sir, may I recall that last year before election, we sat with the group of 20 non-governmental organizations where we listened to the beautiful ideas that you presented during your campaign. And sir, while we are watching how you are implementing these ideas and all the activities that you improve in your blueprint, may I appeal and also go back to what you promised to do to young people during your campaign, sir. You promised to invest in young people through job creation, capacity building, entrepreneurship training, which you said will help in reducing unemployment among youth and reduce crime. Sir, in your section 11 of the blueprint, you promised to provide special business grant for young people and encourage and support the formation of community development associations by supporting to address the basic challenge in their communities such as drug abuse, thuggery, and phone snatching. I wish to humbly and respectfully remind the governor and hope and pray he proactively implement these ideas as part of the good work he is bringing to Kano State.
Lastly, I would like to extend a special thanks to Dr. Aminu Magashi Garba, the chairman of AMG Foundation, who has always been a pillar of support to the collective development of Kano State. Let us renew our commitment in fostering peace and tranquility in Kano State. Thank you very much. Zainab Nasir Ahmad, Executive Director of Justice.
Thank you very much, Zainab Nasir, Executive Director, YOSPIS. Next address from the key stakeholders is the representative of the Commandant, NDLEA, in person of Musa Bulus, Mr. Musa Bulus. An ce taron balbela ba sai an gayyaci farar kaza ba. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ce za ta yi gabatar da jawabinta yanzu ta bakin wakilin babban kwamandan hukumar da ke Kano, wanda ya samu wakilcin Mr. Musa Bulus. Mr. Musa Bulus, welcome.
The Executive Governor of Kano State, the Emir of Kano State, the senior officers of the sister agencies present, the commissioners, I wish to seek your attention to stand on the existing protocol established. My names have been introduced, representing the state commander in person of Idris Abubakar Ahmed, Commander of Narcotics. I'm here to also appreciate the goodwill of the governor toward our repentant friends who have made up their minds to abstain substance abuse. I will be very brief in my presentation.